بسم الله الرحمن الرحيم. ملحة الإعراب. قال المصنف رحمه الله: باب معرفة الفعل. والفعل ما يدخل قد وسين عليه مثل بان أو يبين، أو لحقته تاء من يحدث كقولهم في ليس لست عنفث، أو كان أمرا ذا اشتقاق نحو قل، ومثله ادخل وانبسط واشرب وكل. باب معرفة الحرف. باب معرفة الحرف. والحرف ما ليست له علامة، فقس على قولي تكن علامة. مثاله حتى ولا وثم وهل وبل ولو ولم ولما.
Ne ba eh za ku shigar da nakira ko wal ismu darbani fa darbun nakira wal akhir al ma'rifatu al mushtahira.
باب النكرة والمعرفة. والاسم دربان، فضرب النكرة والآخر المعرفة المستشهرة. فكل ما رب عليه تدخل فإنه منكر يا رجل. نحو غلام وكتاب وطبق، كقولهم رب غلام لي عبق. وما عدا ذلك فهو معرفة لا يمتري فيه الصحيح معرفة. مثاله الدار والزيد وأنا وذا وتلك والذي وذو الغنى. وعادة التعريف عال، فمن يرد تعريف كبد كبت. نعم، تعريف كبد مبهم. قال الكبت. وقال قومي إنها لام فقط، إذ ألف الوصل متى تدرج السقط. إذ ألف الوصل متى تدرج سقط.
Na'am. Babu ma'rifatul af'al, babin da yake bayani akan ainihin wato sanin fi'ilai. Mala yake cewa wal fi'il, shi dai fi'ili ma shine abin da ma nan bi ma'ana allazi, kamar yadda Ibn Malik yake cewa cikin Alfiya ta shi ko wa man wa man wa man wa man wa ma wa al tusawi ma zukir wa hakaza zu inda dai shi wa misl ma za ba'da istifhami aw man idza lam tulga fil kalami. Good. Bi ma'ana shi ma yana zuwa bi ma'ana allazi kamar yadda kuka sani. Wato wal fi'l, fi'l shine ma shine abin da yadkhulu ma qad wasinu yadkhulu alayhi shine abin da da qad da sinu yadkhulu alayhi suke shiga a kansa. Kana gane fi'li ta wannan hanyar a Qur'ani, qad ya'lamu Allahu minkum ko qad ya'lamu Allahu, qad ya'lamu Allahu. Kaga qad harfu tawkid, sai ka ce ya'lam fi'l mudari ko. Me yasa ka gane cewa wannan fi'li ne? Saboda dukhulul qad alayhi ko wadih ka wuduhi shams. Wa laqad alimtum allazina tadaw minkum bis-sabt. Kaga ni ko wa laqad alimtum dan kaga nan fi'il al-madi ne alimtum, can wannan qad ya'lamu Allahu al-mu'awqina minkum ko can shi kuma fi'il mudari ne. Wato hanyoyin da za ka gane abin nan ya ki kansa fi'ili akwai kad a ciki, da ka taso biye da ainihin wato kalmar kai ko rantsuwa kai ga da kai tafaki, ko rantsuwa kai ga da kai kafara. Ƙwarai kuwa, in kana da mata ka ce na rantse da Allah na sake ki idan har wala ka sake mata ka warware. In tabbas kai tabbas. Ina da wani littafi mai suna wanda Fauzan ya yi, ba Fauzan ɗin nan ba, wannan Fauzan Sadiq, ina ganin kamar ya haya a Misra sannan kuma da ƙasashen ainihin wato Sham da makamantansu. Da iya ne sosai, ya yi ƙoƙari, ya yi wani raddi mujalladi ne babba, ina nan da shi akan wani malami. To irin tattaunawan da ya yi na fiƙihu a raddi yake yi, amma malam sarki ya tabbata ga Allah. Ba zan gaya muku sunan shi ba saboda a sunan shi akwai sunan da ba na son aji.
Eh, ba na sa ji dan yanzu na faɗa wani yanzu da kai zai dinga yi ƙwarai da gaske, musamman ma malam yanzu zai dinga mai shari a kai. To shi yasa ba zan faɗa sunan ba, amma dai Fauzan Sadiq shi yayi littafi. Muna ina? Sai malam ke cewa wasin da kuma sinin. Kaga sinin nan da abin nan saufa ɗinta kenan duka, kaga zai zama sinin wa ukhtuha kenan. Kaga za ta zama domin su ne ainihin wato abin nan ya ke ka hurufu tanfis, waɗannan kalmomin da saufa da sinin. Kaga sinin lil qarib daliban, kamar ga ne saufa an kana amfani da shi galibi lil ba'id ne, kun fahimta? Yawa, amma shi sinin saboda ko idan ka duba mabani ɗin su ginin ziyadatul ainihin wato mabna ya dulla ala ziyadatul ma'ana, ko lokacin da kalma ta samu ƙarin harfa, to tana nuna ƙarin ma'ana. Yayin da sinin ita kaɗai ta zo, sa'ati ka bihi gadan, da sannu gobe insha Allah zan zo maka da shi. Kaga saufa ati ka bi, da sannu zan zo maka bi, da sannu zan zo maka da shi, zai iya yi wa kila al'ayyam ne, kwanaki ne. Mun fahimta? Wannan shine al'asul fi saufa. No, shine malam ce mislu bana aw yabinu, misalin bana aw yabinu ko yawa. Sai na kuma na ai wannan wadih malam, akwai tambaya ciki? Mislu bana fi'l mudari ko yabin fi'l mudari. Eh, قد بان لك أنك ستكون متزوج إن شاء الله. Sai ai mun yi bana ɗin gama cikin yanzu nan, me sunan shi? Eh, burda bana yabinu lan yabin ko a cikin wannan baitin yanzu nan muka yi ta. No? Okay. Ba a kai. No. Aw lahqatu ta'u man yuhaddithu ka qawlihim fi laysa lastu anfusukum, ko kuma lahqatu ta'u, ko ta'un wadda take nuna cewa ainihin wato man yuhaddisu, wanda yake bayani, ka qawlihim, kaman faɗansu, fi laysa, a cikin laysa, lastu anfusu, ban zama ainihin watan mai numfashi ba. Kaga lastu, ya kaga lastu saboda shigan ta'un ainihin wato ta'un ɗin nan wadda ke gani ta'un wadda take nuna fa'iliya, ta'un mutakallim ko. Kaga wannan zai baka daman kai jazmi ka cewa laisa ne fi'li saboda lidukhuli ta'ul mutakallim alayhi ko. Yawwa, sai mai kuma nan kun bayyana nan ina ta takaitawa ne saboda gada ita buɗe karatun. Sai malaka cewa babu fi'il al-amri. Na'am. Na'am. Aw kana amran, ko kuma ainihin wato fi'il amri ne wanda ya zama ishtiqaqin, wanda aka yi ishtiqaqin sa, kamar qala yaqulu qul. Kun gane? Kun ga ai ishtiqaqin qala yaqulu sai aka ce qul, kaga ishtiqaqin ne, mushtaqun ne min al-mim. Yawwa, al-qawl. Sai kuma yake cewa wa mislu, misalin sa urkhul, ka shiga. Kaga wannan fi'il amri, ka shiga. Wambasi, wambasi, ka shimfiɗa. Washrab, ka sha. Wa kul, ka sha, ka ci. Washrab, ka sha. Wa kul, ka ci. Wanga duka mujarrad ne, amsila ne kawai ke kawo su. Kaga waɗanga dukkaninsu suna cikin ainihin watan Fi'ili ne wanda ke cewa mushtaqqan ne min al-masdar, an yi ishtiqaqin su ne daga masdari. Kun fahimta? Ka kina an yi tirazin ne yake nan asma'ul af'al ko kamar su sah ko kun ga su ba ishtiqaqi sa kai ba, da kuma yin su mah da i da sauransu, duka ba ishtiqaqi sa kai ba. Waɗanda an cire su asma'ul af'al ne kuma na fi'il amri. Kun san zaɓin da za ka gane fi'il amri, wai ismi na fi'il amri, kamar yadda Ibn Malik yake cewa cikin alfiyan shi: wal amru in lam yakul lil nun mahal fi wasu nahsa wa hayya hal. Idan kaga fi'li bai iya ɗaukan nunun, kun fahimta, in dai bai da mahallin da zai ɗauki nunun, kaga misalan la tashrabanna, misali ishrabanna, kun fahimta? Kaga ainihin nunin ta shige shi ko? Yawwa. To in dai wal amru, in dai fi'il amri bai da muhallin da zai ɗauki ainihin watan wannan nunin ɗin, to ka ɗauka cewa wannan ismi ne na fi'il amri. Shine ya ce misali hayya hal, kamar misali hayya ala salat, ka zo zuwa ga sallah, ai kaga fi'il amri ne ko? Amma ismi ne na fi'il amri saboda nunin ba ta shiga shi. Kun fahimta? Yawwa. Ya fito? Wannan ka'ida ai ina ganin ka'ida ce mai kyau.
Wala sai bai da nuni ko in nuni ba zai shiga shi.
In dai nunu ba, in dai kaga zaka juya shi nunu ba za ta shiga ba, to ka ɗauka wannan ka'idan da Ibn Malik ya ce: wal amru in lam yakul lil nuni mahal fi wasu nahu sah wa hayya hal. Misali sah, ba ga nan sah yanzu sahan, ai kaga abun ba zai yi ba, ai sahanna sah haka yake, sama'i haka yake zuwa, ko ka ce sahin, amma ba zai ce ainihin ba za ka abin nan ɗinsa ba, ka ce ainihin wato sahanna ba. Kana faɗa Larabawa za su ce wallahi laqad jita bi shay'in gharib, ka zo daga rayi, wallahi ka zo daga rayi. In kuma malama hadisi ne sun ce ka zo da manakir. Gare na yawo. Na'am, an gama da nan ko? Wal harf, malam ya ce wal harf, harafi kuma ana gane shi ma laysat lahu alama, abin da bai da ainihin wato alama. Da haka faqas, ka yi kiyasi ala qawli, akan bayani na, takun allama, za ka zama yawan sani ga alama na. Misalin sa hatta, wala, wa thumma, wa hal, wa bal, wa law, wa lam, wa lamma, dukkan waɗanga amsal ne na ainihin wato huruf. Yawwa. Sai wannan gada da yake cewa kun yi tadawulinsa sosai, ba za a ɓata lokaci a kansa ko? Yawwa. Babu nakirati wal ma'rifa, ga dai darasin da ya kamata a sance muku shi da kyau na insha Allah. Malam ke cewa wal ism, kaga suna gabaki ɗaya kam a Arabiya ko in ka ɗauki suna a Larabci ko kuma a duniyar dan adam ma kai, darbani kashi biyu ne, shine darbani ana kada ka ce duka biyu. A to kaga wani zai ce maka to duka biyu. A darbani kashi biyu ne. Fa darbun, wato nau'i na farko din shine nakira, wato nakiratun. Ad-darbul awwal shine ainihin wato ne nakira daga cikin sunayen. Wal akhar, ɗayan kuma shine al-ma'rifa, shine wato ma'rifa, sanannen suna, al-mushtaya, wanda ya shaho aka san shi. Shine Ibn Malik yake cewa cikin alfiyar tashi: nakiratun qabilu al mu'athira aw waqi'u mawqi'a ma qad zukira wa ghayru ma'rifatin ka wazi wa hinda wa ibn wal gulam wal ladhi fama li gaibata an huduri ka anta. To iyanan dai baitin ne ya tsaya ne, Allah ya ƙabi ne. To misali dai muhallin shahidin ya fito, nakiratun, wato nakira qabilu al mu'athira. Nakiratun qabilu al mu'athira, kaga ita nakira ba ta ɗaukan al. Misali yanzu, misali zaka ce rajulun, kaga ai ba in ka ce rajulun wani mutum, kun fahimta? Kaga baka ayyana kowa wani mutum, somebody else. Kaga kai da kanka ma baka yi indicating ne za person ɗin da kake nufi ba ko? But a yayin da ka ce ba the man, mutumin, kaga kai indicating ko? But a Larabci kana ce a rajul, ka san mai alifin wallahu, to shine ake ce mai na ma'arifa. Shine Ibn Malik can yake cewa al harfu ta'rif aw lam faqat.
Al tana zuwa ta zama harfu ta'arif, ta zama ta ta'arrafa suna, ko kuma ta zama awul lamu faqat, ko kuma lamun din ne kawai take zama adatat ta'arif. Kamar yadda za ku zo ku ji a nan, wasu malamai suna cewa za a ce alifin wallamun ne, wasu za su ce a lamun ne kawai. So mun suna cewa wasu malaman da suka ce alifin wallamun ne ada na ainihin wato ta'arifi shine saboda ainihin wato ita ainihin wato hamzatul wasu ɗin duk sanda aka yi wasu ta za ta faɗi, da haka lamun ne kenan kowane lokaci, da haka sai suka alakanta hukuncin da bai lamun. Kun fahimta? Yawwa, ba mu koma dai nan karatun za ku fahimce shi insha Allah. Walisu mana ke cewa suna dai ga wabani kashi biyu ne. Faraubun na kira, wani nau'in shine ainihin wato nakira, wanda shine al-mutlaq kenan, wanda da ka faɗe shi kai tsaye kowane ma zai iya ɗauka cikin afraɗinsa. Wal akhir, wani kuma shine al-ma'rifa, wato sanannen suna, al-mushtahira, shahararre. Fa kullu ma rubba alaihi tadkhulu, dukkanin abin da rubba take shiga ka ce kamar ka ce rubba rajulin, kaga rubba rajulin ai babu alif wa lam ko a wajen, to wanda na kira ne. To duk abin da kaga rubba zai shiga a gare shi a larabci, to fa innahu munakkar, to wannan ainihin wato me na kira ne, an nakara shi. Ya rajulun, ya kai ainihin wato saurayi, ya kai mutum, ka san da wannan. Kun fahimta? Nahwu gulami, misali da ce nahwu gulamin na ai rubba gulami wa rubba kitabin wa rubba tabaqi, haka zaka ɗauka. So da yawa gulamin, wani yaro, wa kitabin, ko wani littafi, wa tabaq, shi ma tabaq suna ne, ka qalihim, kamar faɗin su rubba gulamin li abaq. So da yawa wani yaro ya bi jire mani ya gudu, wani bawa, kaga aiki ya tashi. Allah ya saba da kuɗi ya gudu ba. Misali ne ya baka kuma. To sai na kuma sai babu ta'arifo.
وما عدا ذلك.
Wa ma'ana zalika duk, wa ma'ana duk kuma baya haka, kaga wa ma nan, wa ma'ana zalika, wato duk abin da ke kuma bayan waɗanda muka ambata, kun fahimta? To fa huwa ma'arifa, to wannan ma'arifa ne. Ka kenan ga kayin nan al-asma'ul ishara, eh, al-asma'ul ishara bizi wa zizi ta, bizi wa ziti ta alal unsal mutafi wa zani tani lil mus. Eh, wannan mai tumal bizi wa ziti ta alal unsak tasir. Ku ja wata. Misali alami, alam, kaga shi ma ne ma'arifa ne ko? Shine inji Ibn Malik: ismun yu'ayyanu musamma mulaqa ala wa ka jafin wa khainaka. Ismun suna ne, yu'ayyanu musamma mutlaqa, wanda da an faɗa sunan kawai, da an ce misali nan an ce Albani a nan, kun ga za ku fahimce shi ga yana tsaye. To yanzu kaga ya zama alami gare shi saboda yu'ayyanu musamma mutlaqa, da an faɗe shi kai tsaye take ba ka yi kawai zai ayyana kowa. To alami, alam gabaki ɗaya duka suna shiga ne a cikin wato anwa'ul ma'arif. Sai kuma asma'ul mawsul, su ma suna shiga a babin ainihin wato ne ma'arifa. Eh, ma'arifa ba suna shiga babin ma'arifa, domin a yayin da ka ce allazi, to wannan da ai ka ayyana shi ko? Ad-dama'ir da baki ɗayansu, tun daga muttasila, munfasila, amma akwai ta tsakiya ka kawo ta, suna ainihin wato ma'arifi. Domin nan ka ce anta wani, to ka yi ka ayyana shi, to ya shiga cikin ainihin wato ma'arif. Sai mai kuma Biza muzakkin ashe bizi wa ziti ta alam musattasa. Yawwa, ya dawo insha Allah. To duk abin da zaka iya hararwa waɗannan suna akan wannan babin ne. Ya dai baka ka'ida shamil shi wa ma ada zalika me yake cewa fa huwa ma'rifa la yamtari fihi sarihul ma'rifa, ko la yamtari as-sahihul ma'rifa, mai cikakken sani, mai ingantaccen sani, ba dolo ba, la yamtari fihi, ba zai jayi a cikin wannan hukuncin da muka yi ban jama'a. Kun fahimta? Yawwa, ya ba da misali ne. Misalu, misalin sa'adda, kun gani ko gidan nan, wa zaidin da zaidin, wannan alami ne. Wa ana, kun ga wannan mai abin da alami ne saboda yin wato yana cikin da mayar ne ko yawa. Wa za, kun ga asma'ul ishara, ya ce bi za mu zakir ashir bizi wa ziti ta alam musan murtafi wa za ta lil mus ita ne. Wato babu inda ke bani abin da ciwon kai cikin Alfiyat Ibn Malik kamar babu asma'ul ishara ɗin nan. Kai ka fi jin daɗin ta, ni kuma mai jawo ta fi bani abin nan kulli. Allah ya sauka. Wani ma ce ma ɗan Najeriya na ƙoƙari, sai ka je ka nemi tuwo da safe da yamma ka zo ka yi nazarin karatun ka, ka je ka koyo, sannan ka iya ma ba da lokacin za ku ya ka san Allah wani farin fatin bugawa zai. Idan ka je ka samu wasu su, za ka ga a sati bai wuce Asabar da Lahadi suke nama ba. Kai ko za ka ga baki ɗaya active kake. A haka ma wani yana da iyali, iyali kuma ta ce dole sai ya yi da ita. Kaga aiki ya rage mu dai dama babu da iyali. Mai takalmi ne ya zo kasuwa aka maka lau, ta ce ga littafi na ɗauko mai katon, ce kai da Allah ƙyale ne na koshi ne shi yasa. Ka ji tunani. Bai san cewa lolan tunanin lahi ma za ya taji misli walakin ilayya altajiku huwa al-alim wasi'ul aqai fa min arju hasan al-jazai. Lolan tunanin lahi ma za ya taji kenan mana, saboda ma'araji ne ya muju fil biladi wa fitnatul ju'i ma'al jaradi. Shi yasa ya ce lolan tunanin lahi ma za ya taji misli walakin ilayya altaji, inji Abdullahi ibn yake cewa ma'arajin tare da yunwa ya mutu fil biladi, wanda yake kai ya kawo cikin gari, wato talauci, wa fitnatul ju'i da fitinan yunwa, ma'al jaradi, wanda sakamakon ainihin watan wannan abin da yake tashi fara ya zo ya cinye ainihin wato kayan gonannaki, al'amura suka samu ala. Sai ce lolan tunanin lahi ma za ya taji, da ba don baiwa Allah ma za ya taji, me za a yi tunanin fatan cewa misli kamana da ifi. Ka duba wallahi wanda ke kan shi wai da ifi mai rauni, saboda ma'arifa da kuma ainihin wato taka su na gudun duniya da kuma tarin ilimi, saboda sun ga sun kai mataki ne na koli na cikin ilimi wanda ke cewa ba abin da suke gani kawai su dai kawai su bauta ma Allah su koma ga Allah lafiya. Allah ya ji kansu. Muna ina?
وذا وتلك والذي.
Yawwa, waza da zaki nan, wa tilka da tilka, wallazi da wallazi. Kaga nan allazi wa asma'ul mawsul kenan ko wazu da wazulgina da ainihin wato zulgina ma abocin gida, da wato duk inda aka yi idafa kenan nan wazulgina. Kun fahimta? Kamar nan ya kawo wata ka'ida shamila ne, wazulgina duk inda aka ce misali da an ce kitabus salati, ai kaga an Arafa shi ko, wato matattarin sallah. Wazulgina ma abocin wadata, mana sahibul kalbi ma aboci kare. To Allah ya saba nan irin haka. Mausulul asma'i alladhi masallati wa ya idza ma sumiya la tasuti wa ma tali awli alama wa in tashfa la malama. Na ma bai kare ba.
Babin bai kare ba ma. وآلة التعريف أل
Okay. Yawwa, malam sai ke cewa wa alatu ta'rifi, wato alatu ta'rifi al shine al, to ala tools Wanda ake yin amfani da shi a arrafa suna idan da ya kasance na kya, kamar ka ce rajulun, kun ga babu alifin da lam bayan shi ko? To in kana son ka arrafa sai ka ce al kawai, shine al harfu ta'rif. Yawwa, alatu ta'rif kenan. Faman yurid, duk wanda yake nufin ta'rifa kabdin, ya arrafa kabdin wa anta, an ce anta kawai an shi mubahamin, anta da take mubahama wanda take a cikin duba a fahimce ta ba, an yi ibhamin ta, kalan kabat ya ce mai al-kabd, kun bayyanta shine wato anta, ya arrafa shi da alifin da lam. Wa qala qaumun, wasu kace innaha lam faqat, kun gani ko? Wasu kace lamun ke, shine Ibn Malik ya ce al harfu ta'rif aw lam faqat ko? Yawwa, shine wato al harfu ta'rif tana zama harafi ne na ta'arifi, wasu kuma cikin Awal lamun faqat ko kuma lamun ne kawai. To shine ne wa qala qawmi innaha lamun faqat, wasu kuma ce lamun ne kawai. Eh, saboda aliful wasli, aliful wasli, hamzatul wasli nan mata yudraju sakat, duk sanda za a yi magana, za a sake magana a jumla haka za ta shi. Kun fahimta? Yawwa. Babin ya gare. Yawwa. Shi kabid ɗin nan ala wazn fa'il. Kun fahimta? Kamar mun kan tashi kabad. Yawwa, ala wazn fa'il. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka gafarta mana inda muke kuskure, inda muke daidai Allah ka ba mu ladan sa.